نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da yau, barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka inda muke karatun littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam a kowace ranar Talata. Yau muna Talata 28 ga watan Muharram, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da birnin Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 15 ga watan Nasara, watan albashi, miladiya haihuwa Annabi Isa alaihi salamu in saha 2024. A satin da ya wuce mun tsaya karatun Abdullahi dan Abbas, hadisin Abdullahi dan Abbas, inda yake cewa na yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam wani dare, sallar nafila, sai na tsaya gehen hagunsa. To sai Annabi sa sama ya jawo tsoraye na ya mai shi ne gehen dama, shi kuma tsaya gehen hagu, sai suka ci gaba da sallar dare. Ko da ma ita sallah wadda muke mutum biyu, in sallar nafila ce ko sallar farilla, to liman zai tsaya gehen hagu, shi kuma mamu sai ya tsaya gehen dama, shine sunna. Akwai ruwaya da ya nuna cewa fa akhadha bi zu'abati, sai ya riƙi tsoro na, wanda ya nuna cewa lallai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da gashi sosai. Nan bai ce ya riƙi ra'asi ba, amma a ruwayan nan ya nuna fa akhadha bi ra'asi, sai ya riƙi gashin kaina. A wata ruwaya ya nuna fa akhadha bi zu'abati, sai ya riƙi tsoraye na. Wannan tsoraye na da ni kitso, sai ya riƙo su, sai ya jawo su, sai mai shi ne gehen dama, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da tsayawa gehen hagu. Don a nuna mana cewa lalle in kana biyan limami sallah ga yadda ya kamata kai. Wannan hadisi shine na ƙarshe. Hadisin za mu ci gaba yanzu shine hadisin Anas dan Malik, imamu Darul Hijra. Wa an Anas radiyallahu anhu qala: salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fa qumtu ana wa yatimun khalfahu wa Ummu Sulaimin khalfana. Muttafaqun alaihi wa lafzun lil Bukhari. Wa an Anas, an karbo daga Anas radiyallahu anhu, Allah shi yadda da shi, qala, Anas ya ce, salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi muna sallah, fa qumtu, sai ni tsayu, ana wa yatimun, ni da wani maraye, khalfahu, bayansa, su biyu, manzon Allah na gaba, wa Ummu Sulaimin khalfana, ita kuma mahaifiyata Ummu Sulaimin tana bayan mu. Kenan in za ku yin sallah ku uku, da kai da ɗanka da matarka, to in ku uku ne, matar za ta tsaya baya, shi kuma ɗanka sai ku yi sahu ku biyu da kai da shi. Shi kai liman kana nan gehen hagu, shi ko na mamunka, ɗan ɗanka kenan, shina gehen dama. Amma in kun kai ku huɗu, kamar yadda wannan hadisi ya nuna, to liman sai ya tsaya gaba, su kuma matan maza sai su tsaya baya, su kuma mata, mace sai ta tsaya baya, kamar yadda wannan yake nunawa. Sannan wani hadisi kuma yana nuna mana mahimmancin shi Anas dan Malik. An ce ita Ummu Sulaimin Rumaisa bintu Milhadin, mahaifiyarta sunanta Mulaika, ita da an kame suwa Malika. Malika Hausa ce, amma Mulaika haka ya zo cikin hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ce kaka Anas dan Malik. Mulaika ita ta haihi Ummu Sulaimin. Ummu Sulaimin ita aka ce Rumaisa bintu Milhad. To wannan mata ta samu daraja sosai, tana da albarka. Wato wata rana haka dai duk sati sai ta shirya abinci, idan an dawo Juma'a sai a zo gidanta a ci abinci. Haka shi a walima, ba wai sai an yi ma wani abu, haka dai kawai ka yi ƙoƙari ka sha giya kusu, sai ka sa a dafa abinci kawai, sai ka gayyace mu mu kai ziyara. To haka zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka su waɗannan masu arziki ƙwarai suke yi. In suka yi sai su aika mu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan mata mai mahaifiyar Anas da ta aika, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai dai ya ci abinci. Bayan ya ci abinci sai ta ce masa, manzo sallallahu alaihi wasallam, ina son ka yi mini sallah wannan gida, ko ta nafila ce, sai ya zama in riƙe wurin nan ina sallah. To sai manzo sallallahu alaihi wasallam a wata ruwa ya ce, ina kike son in miki sallah cikin gidanki? Sai ta nuna wannan wurin, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya tahi ya yi sallar nafila tare da sauran ga sahabbai, sai manzo sallallahu alaihi wasallam sannan ya fita. A wata ruwaya, Anas dan Malik an ɗauko wata tabarma, wadda wannan tabarma an ce kadis wadda min dule ma labisa, ta yi baki kirin saboda tsawon zaman da aka yi. Wato saboda zaman da ake wa wannan tabarma ta yi baki kirin, kamar yadda ruwaya ta nuna. Fa da hatku bi ma'in, sai ni yayyafa ma wannan tabarma ruwa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yayi muna wannan sallah kamar yadda ruwaya ta nuna.
Abu na biyu, muhimmancin Manzo sallallahu alaihi wasallam a rayuwa ta, bai da girman kai. Ko aika yana gayyatar sa, yana inviting ɗinsa ya zo, Manzo sallallahu alaihi wasallam lallai zai yanke duk abubuwan da yake yi ya zo don ya horanta mu magoya baya ne rayuwa. Ɗazu muke karatu a cikin littafin Nurul Yaqin da kuma littafin Sahihu Muslim, can gida karatu da muke na sahi. Muna cikin wannan karatu sai muka kawo kissar Sumama bin Uthal. Sumama bin Uthal shine gwamnan Yamama, gwamna ne wanda ya yi dukiya, ya yi kuɗi, kuma ya kashe mu Annabi sallallahu alaihi wasallama sahabbai sama da 100. Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana ya taɓa fitowa ya hidda list ɗin mutum biyar, ya ce duk inda an gane su a kawo su, ko suna da rai ko ba su da rai. Sumama shi na cikin su. A lokacin da Manzo sallallahu alaihi wasallama yake neman waɗannan bayan Allah guda biyar, a daidai wannan lokaci shi ko Thumama ya zo aikin umra a nan cikin Makka. Sai su Umar suka yi horautarsa, suka sanya masa tarko, sai suka kamo shi. Kamo da suka wa Thumama, sai suka zo da shi daidai cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi na Madina, tsakankanin gimshiki da gimshiki, sai suka ɗaure shi. A lokacin da suka ɗaure shi, Manzo sallallahu alaihi wasallam bai wurin, amma da aka ba da Manzo sallallahu alaihi labari, ya hito, ga Thumama nan an kamo, gashi an zo an ɗaure cikin gimshikin masallaci. Bayan an zo, sai Manzo sallallahu alaihi ya kalli Thumama, ya ce, "Thumama, Thumama, ka kashe mini mutane, mi za ka cewa yanzu ga ka mun kama ka a hannu?" Sai ke ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, "In qatalta ni, in ka kashe ni, qatalta zadamin, ka kashe wanda ya kashe. Wa in tarhamni, kuma in kai mini jinkai kace a kwance ni, a walwale ni, a yahi mini," yace, "kuma ni mutum nake wanda zai godiya, ba zan yi ma butulci ba." Yana gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan magana, sai Manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya da murmushi, sai ya bashi, sai ya taya ta. Sai da suka yi wannan hasso uku, duk Manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai ya ce ko wani sahabi ya kawo masa abinci, shi zai kawo masa abinci da kansa. In ya zo, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Sumama, mi za ka ce ga mun kama ka?" Sai ya ce, "In ka kashe ni, ka kashe wanda ya dace a kashe. In ka sake ni kuma, ko da ma ni mai hankuri, mai ina gode ma wanda ya kyautata mini, ba zai masa butulci ba." Sai ya wannan hasso uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa Umar a kwance shi. An kwance, ce ina doki ne? Aka ce ina kaya ne na yaki? Aka ce, ya ce haza mai a rake shi, a ce an yahi mai. Haka aka son ka zamo. An yi ma abu kana iya kadhimi lal gais, ka runce hushi. An yi ma abu da kana iya ɗaukan mataki, amma ka yi hankuri, domin duk abin da ake son ka yi, hankurin nan ya yi shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam haka rayuwarsa take. Don haka lokacin da ya ce ya yahi ma Thumama, Thumama ya ce, "Wallahi ban baro wurin ba sai da ni tahi ina waiwaye saman doki na, duk ni dan daga kafa sai in waiwayo, na aza irin abin da aka ce min talala. Manzo Allah bai yaudara, Manzo Allah bai cin amana. Don haka ya aza kawai sai an ƙara bana gaba ɗaya, a ja kibiya a halbe shi. Sai ya ga har ya kai bayan garin Madina, sai ya ga ba a yi masa komai ba. Sai ya tsaya, ya tsaye da dokin, sai ya kwance shi, ya riƙe, sai ya tafi ya yi wanka, ya yi arwallah, ya sake dawowa, ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah." Sai amshi kalmar shahada. Da ya amshi kalmar shahada, ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Babu huskar da ni tsana in gani in kalla saboda duk duniya ƙiyayyar da nake da kai irin huskarka. Amma Annabi, saboda tausanka da hanyoyin usulubi na karantar da mutane hanyar da'awa, sai da ka zamo duk duniya ba huskar da nake so in gani in ji daɗi irin huskarka. Ba garin da ni tsana irin garinka, amma saboda tausanka da iya usulubi na karantar da mutane, sai da zama ba garin da nake so in rayu irin garinka. Ba addinin da ni tsana irin addininka, amma sanadiyar tausan da kake min, ka tausaya mini, ba addinin da nake so in shiga irin addininka. Sannan Manzo sallallahu alaihi wasallam, ba alƙiblar da ni tsana irin alƙiblar ka, mahuskantarka, amma yanzu taimakon da ka yi mini, ba alƙiblar da nake so in huskanta irin ka, irin alƙiblar ka." Har yake ce mu Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bada umarni a can Yamama, kada a yadda a sake sadar da wani abinci ga mutanen nan da suka wa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsaurin kai, har sai sun zo sun amshi kalmar shahada. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba za a cutar da wani ba akan shigowa addinin ka. Kanga Manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya kange shi, wannan Thumama bin Uthal. To Allah ya sa mu dace. Wannan hadisi da muka karanta, hadisin Anas, Imam Bukhari, Imam Muslim sun rawaito shi, kuma lafazi na Imam Bukhari ne. Wa ana Abi Bakra radiyallahu anhu annahu intaha ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam. An karbo hadisi daga Abi Bakrah, hakika shi ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa raki'un, alhali Annabi yana cikin ruku'i cikin sallah. Faraka, sai wannan bawan Allah yayi ruku'i, qabla an yasila ila safi, gabanin ya sadu zuwa ga sahu, bai kai sahu ba sai ya ruku'i. Muna haka nan ko yanzu, idan ka taho ka cimma liman yayi ruku'i, kana jin tsoron ka ka shigo ka kabbara har liman ya ɗaukako.
To sai ka ga dai mutum yayi ruku'i, yayi dugu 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 ɗin shi da hadisi ya nuna da yayi ruku'i ne bai sadu zuwa ga sahu ba. Fa zakara dhalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ambata manzon Allah wannan. Fa qala lahu nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce da shi: zadakallahu hirsan, Allah ya ƙara maka kwaɗin son jam'i, amma wala ta'ud, ka sake yin wannan. Ba a son mutum bai shiga cikin sahu ba, bai sadu da sahu ba, ba a son kuma ya kabbara ya yi ruku'i a lokacin da bai kai cikin sahu ba a wannan. To amma akwai wani abu da su ma muke yi waɗanda ba su gane ba. Wato in ka zo masallaci ka cimma liman ya yi ruku'i, to ba a son ka yi kabbara biyu. Eh, kabbara biyu shine akwai kabbara harama, akwai kabbara ta zuwa ruku'i. A'a, wannan kabbarar da ka yi ta harama ta, don haka ita za ta isan ma ga kabbarar ruku'i, domin ba a sallah sai an yi kabbarar harama. Wannan kabbarar da ka zo ka cimma liman na cikin ruku'i, in liman na mai kila jalof, kun gane ta jalof ko mai dogon tahiya, in liman na mai shashshaf ɗin nan, in kwalfa ta zashi kawai ya saurin sallamawa. To in ka ce Allahu akbar, akwai wanda ma saboda kaddararre na sai yayi niyya, ya hurta niyya, ya hwadi nawaitu ada'a salatul magharibi wa arba'u taslimatan wahida salasu raka'atin wa takbiratin wa yayi mi duk wannan yana wannan gilihuwa, liman kila ya kai goshi kasa. In dai wannan liman man nana muna da ake kun dai gane ana online. To wanda dai ya zamo ya shigo cikin masallaci ya cimma liman na cikin ruku'i, to kabbara za shi, in kabbara guda ta isa. In ya ce Allahu akbar, wannan kabbara da ita zai surma ya ta ruku'i. Amma ya Allahu akbar yana tsaye, sannan ya sake daidaitawa, tunda ba shi aka jira ba, ya sake Allahu akbar, ya sake ruku'i, wannan ba daidai ba ne. Jama'a muna ganewa? Mun gane? To wannan kenan. To wannan bawan Allah da yayi wannan, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce masa: zadakallahu hirsan, Allah ya ƙara maka son kwaɗin sallah, wala ta'ud, ka sake. Shekaran jiya magariba ta ritske ni hukun idi haka, ina sauri sosai, sai ni ga wani jam'i, sai ni shiga. To matsalar da ke faruwa, da ni ga sahu ɗaya ne, sahu na biyu babu kowa, kuma in ya ƙare sallar nan ina cikin sahu na ɗaya ɗin nan babu wanda ya to jona ni, kuma ga alamu ba mai jona da ni don hukun idi na, kun dai gane daji ne, don haka ba mai jona da ni. Sai ni kutsa ni shiga sahun nan na ɗai, ni kukkutsa, ni matsa, ni matsa, ni matsa, ka in biyu babu. Don haka in kai sallah kai kaɗai bayan sahu baka da sallah. Za mu karanta hadisi yanzu, gashi nan babu hadisa. Allah ya samu dace. An gane ko? Zada al-Buhari ko? Wa rawahu al-Buhari wa rawahu Abu Dawud. Abu Dawud ya rawaito shi, wa zada fihi, ya ƙari cikin sa, faraka'a duna saffi, sai ya ruku'i bai kai sahu ba, summa masha ila saffi, sa'an nan yayi tafiya har sai da ya kai sahu. To wannan ba a son wannan, kai ruku'i ba kai cikin sahu ba, sannan cikin ruku'i dan kai ta tahiya haka kai cikin sahu, ba daidai ba ne. Illa dai in wannan rakan ta tsere ma, Imamu Shafi'i ya ce ko tahiya ka samu kai, ko abin da ya shafi ɓangaren kana zama ana sallamewa, Allah zai baka lada ka samu jam'i. Illa dai in ka tahi sauran salloli kawai za ka ramkawa gaba ɗaya. Wa an Wabisa ibn Ma'bad al-Juhani radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan, lalle manzo Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ga wani mutum yusalli, yana sallah, khalfas saffi wahada, bayan sahu shi kadai. Fa amarahu an yu'ida salat, sai annabi ya umarce shi sake sallah. Jama'a mun ga hadisin gashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yana sallah bayan sahu shi kadai, har an ka kare sallah babu wanda juna tare da shi, sai annabi ya umarni ya sake sallah. Wannan sallah ba ta yi ba. Jama'a an gane? Muna ganewa? Wannan kenan. Kun ga ishara aka yi muna in ka taho cikin sallah, kamar yadda ruwaya ta nuna, ba a son ka yi sallah cikin sahu kai kadai, sai in wani ya jona da kai sannan ya tsira da kai, ko kuma ka jawo wani, kamar yadda za mu je hadisi gashi nan. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa hassanahu. Imamu Ahmad da Imamu Abu Dawud da Tirmidhi sun inganta hadisi, wa sahahu Ibn Hibban. Ibn Hibban al-Busti ya ce hadisi ne sahihi. Walahu an Dalqi bin Ali radiyallahu anhu: la salata limunfaridin khalfa safi, babu sallah ga wanda yake shi kadai bayan sahu. An gane ko? Wa zada Tabarani, Tabarani yayi kari fi hadisi Wabisa: ala dakhalta ma'ahum, bisa baka shiga cikin su, a wai sajarta rajulan, ko ka jawo wani. Kun jiya? Kun ga hadisi, kun ji ya nuna bisa baka shiga cikin sahu ko ka jawo wani, amma dai ka tsaya kai kadai har a kare sallah babu wanda juna tare da kai, baka da sallah. Kai jama'a, salloli da yawa za su lalace a mutane da yawa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi ya nuna in yana sallah yana gani gaba, yana gani baya. Duk lokacin da yake sallah yana gani gaba, yana gani baya. Amma in ba ga sallah ba ne, bai gani gaba, bai gani baya. Gaba gaba ɗaya gani, bai gani gaba, ce ko bai gani baya, yana gani gaba. Amma ga sallah yana gani gaba, yana gani baya. Jama'a muna gane ko? Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wasallam qala: idza sami'tumul iqama, idan kun ji an tayar da sallah, famshu ila salati, ku yi tahiya zuwa sallah. Ba a son a shika da gudu. Shine sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: wa alaikumus sakina, na hore ku da a hankali, wal waqar, da kuma kawaici. Ba a son a yi sheka da gudu in za ana wajen sallah. Wala tusri'u, kada ku yi gudu.
Fama adraktum fasallu, abin da kuka riska ku sallatai, wa ma fatakum fa atimmu, abin da ya kubce muku ku cika shi. Kenan inda kana masallaci ba a son ka naɗe kawai wando ka ɗan kokowa kamar wanda zai kabra wani. To akwai wannan sun kai ma walakanci. In kana ba da sallah, waɗannan ka taware nan wai ka a ɗauko daga ruku'i, wai don su nuna ga sun taho. Kaga sun yi kowa ne wayo. Shi yayi latti ya, ka gane mana ko, yayi latti ya ƙi tawa masallaci. Gashi kuma liman nan ga mamunan an yi ruku'i, kowa sun ɗan, mutane sun ɗan fara gajiya, kunkurun su ya fara amsawa. Sai aka ɗaya yana matwari, ya ce matwari, me ka so ya nuna ma wai gashi ya to ka ɗauko. To baka haɗu da irin mu da yan zamani sai mu ɗauko ko. Muttafaqun alaihi wa lafzun lil Buhari, lafazi na Imam al-Buhari ne. Wannan hadisi hadisi ne sahihi, hadisi ne ingantacce, ba a son mutum ya shika da gudu in zina masallaci. Wa an Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: salatu ar-rajuli ma'a ar-rajuli azka min salatihi wahda, wa salatuhu ma'a ar-rajulaini azka min salatihi ma'a ar-rajul, wa ma zada fa huwa aktharu, wa ma kana aktharu fa huwa ahabbu ila Allah. Rawahu Abu Dawud wa Nisa'i wa sahahu Ibn Hibban. Wani hadisi an karɓo sa daga Ubayyu bin Ka'ab. Ubayyu bin Ka'ab mallamin hadisi ne kuma mallamin Qur'ani, kuma as-sahabil jalil, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai qira'a mata Ubayyu, qira'a ce gaba ɗaya karatun Ubayyu. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallam wata rana ya taɓa tsayawa ya saurari karatu ne yana ba da sallah. Shi Ubayyu yana sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saurari karatu ne sai da ya ƙare, sai da ya ƙare. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya ce ka karanta min lam yakun in saurara. Sai Ubayyu ya ce, wa hal samani, yanzu Allah ya ambace ni? Manzon Allah ya ce, a kware ku, Allah ya ambace ka. Fa baka Ubayyu, sai Ubayyu aza kuka. Ka san akwai kuka na murna fa, a kamar a dada mari da miliyan 10 sai ka aza kuka, la ilaha illallah Muhammadu rasul. To in ka aza kuka, wannan kuka ai an taba hawayen ka kila za a ji sun kankare ma, sun zama kankaru saboda kukan sanyi na kukan daɗi ne. To akwai irin wannan murna, mutum ma sai ya rikice ya kasa, don cewa Allah ya ambatai cikin Alkur'ani, cewa yayi Allah ya ambatan, al'arshe ce Allah ya ambace ka, ce in ta wajen ka in karanta in ka karanta min lam yakun in saurara. To sai manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ce Ubayyu sai aza kuka. Ubayyu na aza kuka, wannan an kasan kukan menene? Kukan jin daɗi. Sannan wannan bawan Allah Ubayyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba cewa ya karanta mai Alkur'ani, ya karanta masa Alkur'ani irin ƙira'a da manzo sallallahu alaihi wasallam yake so. Annabi ya ji daɗin sosai wannan karatu nashi. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallam yana saurarin masu sallolin dare, yana biyuwa, yana biyuwa. Wata rana ya taɓa biyuwa ya cimma Abubakar yana sallah, sai ya ɗan sassafta murya haka. Abubakar bai daga murya ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙyale, sai isa kuma gidan Umar. Yana biyuwa gidan Umar ya cimma Umar shi ma yana sallah. Sahabban manzo Allah in dare ba su kwana ba su kwana dare sallah suka yi. Haka baka da ko sisi. An ce ma talauci yana da siffa guda 14. Siffa siffa na talauci 14 gare shi. Allah kare mu. Ko ne san ban waɗansu yanzu. To amma da manzo sai san ma yau kaga sahabbai ba su kwana, ta tajafa junubuhum anil madaji'i, sahabbai suna nisantar da awazunsu daga wajen bacci. In dare yayi sai su tashi suna sallah. Yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Suna bauta ma ubangijin su ɓoye da bayyane, suna bauta ma Allah suna ƙaunar rahama, suna tsoron azaba. Sai Allah ya ce kuma cikin dukiyar da muka ba su suna ɗiba suna ciyar da bayi. To kaga bayan sun da daddare sun kama sallah, sannan in sai ya ta waye suna walfiya. Saboda mi? Wallahi malamai suka ce ba mai turmuzar da hancinsa da goshinsa ga ƙasa da daddare, kowa na kwana, yayi ta turmuzar da hanci ne yana nafila yana zubar da hawaye, face Allah ya biya mai buƙata. In sa ya ta waye bai tozarta, kuma huska ce za ta zama kwarjini, za ta zama kowa na son huska ce, kuma in yayi magana za a saurare shi, in ya bai da wani abu za a bashi. A kanan shikenan ka kai balam ɗin hanka ƙarshe, kuma ka fara gina, ka kai linta, baka ishe ta fa. A kana nan lintarka har a shekaru, dole sai ka tashi gaba ɗaya da daddare. Allah maɗaukakin sarki ya yabe masu tashi da daddare, ya ce wa bil ashari hum yastaghfirun. Da jijjihi su suka tashi suna roƙon Allah gafara da jijjihi. Jijjihi kan san kwana ya ɗan ya daɗi ko shi ɗan ya daddale ka. Shi ne sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku zo zai kwana, shi ɗan zai zo ya masa kulli uku, yana ce masa alaika laylun dawilun farqul, kana da dare mai tsawo, ita kwana ya ta daddala ka, ya ta luddaka. Shi ɗan ko ya ludde ka san ka luddu baka tashi. A to ana kake tashi, kulli uku zai ma, in ya kukkulle ka, ya kukkulle sosai bai sakin ka, sai ya kukkulle ka. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in istayqadha, idan mutum ya hulka, fa qala alhamdulillah, ya ce alhamdulillah, sai aka ce sai a walwale kulli guda.
Fa in salla, idan yayi sallah sai a walwale kulli guda. Idan ya daga hannaye ya roki Allah sai a walwale kulli guda. Fa asbaha nashidan, sai ya waye gari da safe cikin nishadi da farin ciki. Allah ya sa dai ba wahalar banza ta nake ba, za a kama sallar ga ta dare. Kun dai ga halin da muke ciki. A kowa yanzu bai san matsayi ne ba. Wallahi malam, kowa bai san matsayi ne ba. Bala'in da muke ciki yanzu, Allah da su nake tambayan masara, kwanon masara nika ta 150, a gyara ta ta ce 900, kaji 4,000. Kuma waɗanga ɗaya 'yan guntaye da aka haihuwa ba kamar san ko ɗayan mina ba, mugun ci gare su. Billahi allazi la ilaha illa wani bala'i na muke ciki. Abinci yayi tsada, ga ɗaya 'yan dugu dugu, kaga ɗan guntun yaro ya kata shekara 8 ko tashi bai yi, kaga ɗaya ce yaran ka ya rabin mulmula kawo Allah ya kawo na kullun kullun. Wato wani yaro na, akwai wani aboki na ke ba labari, wato shi da ya ci abinci ya ce, "Mama, ina na cibiya?" Ita ma cibiya ya kamata a bata nata sifiya, wai don yana munafikin Allah makiri, wai bayan ya ci ya koshi wai sai an dan mai wata sifiya na cibiya. Kun ga bala'i da muke ciki. Allah ya sauka. Ni na sa ka'ida do koya hawa huɗu kaka ya canyewa kayan hawan Amadun gana na kudu, don ka san Amadun biyu na ko Amadun kudu. To kayan hawan Amadun gana kudu sai a sa mako ya hawa uku ka tunhaye da ruwa. A haka za a yi. Allah ya sauka. Ku matsa da addu'a, in kuka matsa da addu'a Allah zai kawo muna kuran yi muna wannan matsala, Allah ya jaye muna wannan matsala. To wannan hadisi na Ubay ibn Ka'ab, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa salatul rajuli, sallan mutun, ma'ar rajuli, tare da mutun, aska ta yi tsarkaka, min salatihi wahada, daga sallati shi kadai. Ku yi sallah ku biyu ta hilada bisa ga yi sallah kai kadai. Ku yi sallah ku biyu, masu lattin taho mana sallar magariba sai sun te ƙwallo. Ku yi sallah ku biyu ta hilada bisa ga kai sallah kai kadai. Wa salatuhu ma'ar rajulaini, sallan mutun su biyu, aska ta hilada min salatihi ma'ar rajuli, daga sallah ce tare da mutum guda. Ku kuma ku yi biyu, ku biyu, liman na gaba, ku uku kenan, ta hilada. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce wa ma kana aktharu, duk jam'in da yayi yawa, fa huwa ahabbu ila Allah, shi amma soyayya zuwa ga Allah. Duk taron da suka yi yawa wajen jam'i, Allah ya son wannan jam'i. Don haka kun ga kenan jam'i ana son yayi kabri, ana son jam'i yayi kabri a cika. Shine sa ga masallacin juma'a babu abin da ya kai shi, an yi taro, ko ba haka ba? An yi taro masallacin juma'a bisa ga sauran masallatai. Allah ya samu dace. An gane ko? Wani hadisi rawahu Abu Dawud wa Nisa'i wa sahahu Ibn Hibban. Abu Dawud da Nisa'i sun rawaito shi, kuma Ibn Hibban al-Busti ya inganta hadisi, ya ce hadisi ne sahihi, kuma haka yake, hadisi ne sahihi, hadisi ne ya inganta cewa lallai sallah cikin jam'i ta hilada bisa ga sallar mutum shi kadai. Wa an Ummu Waraqa radiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam amaraha an ta umma ahla dariha, rawahu Abu Dawud wa sahahu Ibn Huzaima. Hadisi an karɓo shi daga Ummu Waraqa anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, amaraha, ya umurce ta, an ta umma ahla dariha, ta yi limanci ga mutanen gidanta, wato ma'ana ta ba da sallah ga mutanen da a cikin gidanta suna zama. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya bata dama ta je ta yi wannan jam'i, wannan hadisi ta ba da sallah. Wannan hadisi Abu Dawud ya roto shi, wa sahahu Ibn Huzaima, kuma Ibn Huzaima ya inganta hadisi, ya ce hadisi ne sahihi. Wannan mata Ummu Waraka, wato lokacin da take da rayuwa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta zo wajensa. Da ta zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam ta ce ma, "Ya Rasulullah, wani abin da attahi da ni, ina son ka bani dama a je jihadi tare da ni." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, "Ke hankuri, wasu sanar da ke kila Allah shi azurta ki da yin shahada." Wannan kalima da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata, to sai ta mai da hankali game da wannan shahadar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mata. To wata rana sai ta samu gida, sai ta sa yan haya cikin gidan. To sai ta zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam ta ce, "Ya Rasulullah, ina son a bani dama in zan ka ba da sallah." Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya karanta da ita zan ka ba wato mamu abin ga yan haya ta sallah. To sai zama in mata ne aka haɗu, waɗanga su yi layi, waɗanga su yi layi, sai ita limamiya mace sai ta tsaya tsakiyar su, ba ta shiga gaba. Haka ya zo cikin Sunan Abi Dawud. Don haka za ta tsaya tsakiyar su, ba za ta shiga gaba ba. Haka za ta ba da sallah har a ƙari. Sa'an nan kuma a wajen sallan nan na mata, yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar da maza sallah, haka su ma aka karantar da mata. Wajen bayyanawa za ta bayyana, a wajen asirtawa za ta asirta, a wajen rungumewa za ta rungume. Haka za a yi a ƙare sallah kamar yadda inganta daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan mata Waraka, Ummu Waraka, to manzon Allah ya ce wasu da ita kila za ta yi shahada. Aka ce tana da wasu bayi guda biyu, guda namiji ne, guda mace. To waɗannan bayi guda biyu da aka gare ta, sai ta ce musu, "Antuma antum duburi minni, ku in Allah ya mini rasuwa na yanta ku."
Na riga na yawa Allah alƙawali, duk lokacin da ni mutu to kun zamo ɗiyaye da kowa yake ɗiya, ba bayi kuke ba. Yanzu su mi a matsayin su ba su samun 'yanci sai Ummu Waraka ta yi sai ta rasu. Don haka su an matsayin su aka ce duburun minni, waɗanda aka yantawa bayan mutum ya mutu. To sai suka tare masallaci, sai suka kama addu'a, Allah ka kashe Ummu Waraka. Saboda su ko inci suke son su samu, da kowa yake da walwala, kowa yake da inci, to suna son wannan. To su no haka babu da ai samu inci sai wannan uwar gidan yasu sai ta yi sai ta mutu. Don haka sai suka kama nafilfili da daddare, sun haka kama addu'a, Allah ka kashe ta, Allah Ummu Waraka, Allah ta daɗe, Allah ka yi mata kulukulin rakiya. Suna ta addu'o'i sosai ba sai ya bayyana, aka zo aka gaya mata. Da aka gaya ma Ummu Waraka cewa waɗancan bayi wadda namiji da mace da ke ce in kin mutu sun zamo ɗaya, to ga sai suna addu'a Allah ya kashe ki. Ta ce to bari in tashi in zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in gaya masa. Da ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, na yi alƙawalin bayi na guda biyu, namiji da mace, cewa in Allah ya mini rasuwa sun intu, zan yanta su, amma an zo an bani labari suna addu'a na Allah ya kashe ni, shin na samu in walwale wancan alƙawali da ni? Manzo Allah ce yake samu. Shikenan ta kama hanya. A wajen dawowa kuma tana ta tunane ya za a yi ta yi alkawali ta walwale alkawali. Kai, ka ji sahabbai ko? Don haka sai tabbas su ɗai su ci gaba da addu'a Allah ya kashe ta. Ita ta san ba ta mutuwa sai lokacin ta yi, sai lokaci yayi. A ƙwarai ko Annabi ba sallallahu alaihi wasallam ya roki addu'a, ya yi addu'a ba, Allah ka halaka suwani, Allah ka su halaka suwani, Allah ka halaka suwani, karara cikin hadisin Buhari. Allah ya ce masa mi? Laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibuhum fa innahum zalimun. Kaifa yufliha qaumun shajju nabiyahum wa kasaru rabaiyatahum wa huwa yad'uhum ila Allah. Hadisin Buhari, ay hadisin Muslim. Ta yaya mutane da su samu rabo su wa annabin su roci, su kare haurin annabin su, alhali annabin su yana kiran su zuwa ga Allah? A lokacin shan Uhudu an kare haurin manzon Allah, an halba kibiya an ka kare haure ne, sai da kibiya ta kare hauren sa jini ya hito, ta kece gemin manzon Allah, ta kai ga kasa, jini ya ta zubowa. Annabi daga hannayensa yana cewa kaifa yufliha qaumun, ya mutane za su samu rabo, shaju nabiyahum, suwa annabin su roce, wa kasaru rabaiyatahu, su kare hauren sa, wa huwa yad'uhum ila Allah, annabin su yana kiran su zuwa ga Allah. Don haka sai annabi ya daga hannaye yana addu'a. Da Allah ya kawo aya sai Allah ya ce laysa laka, cikin suratu Al-Imran, laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'azzibuhum fa innahum zalimun. Baka da komai cikin lamuran su, in Allah ya ga dama ya karɓi tuban su, ko kuma Allah ya ga dama ya musu azaba, su dai sun yi zalunci, sun yi abin da ba daidai ba. Daga cikin waɗannan da manzon Allah ya addu'a Allah ka halaka su, sai tsatson su Allah ya sa guda biyu manyan manyan arnana da suka halaka manzon Allah, sai suka haihi ɗiya manyan manyan sahabbai makusantan manzon Allah. Walid ibn Mugira ya haihi Khalid bin Walid, wanda aka ce Saifullah al-Maslul. Khalid me sunan babansa? Walidu ibn Mugira. Sannan Abu Jahali wanda aka sani baban jahilai, Amr bin Hisham, ya haihi dan da Ikrima. Ikrima sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Don haka kaga inda Allah ya halaka su kai tsaye lokacin da aka yi wannan addu'a, kaga da wannan tsatso ba za ta hito cikin abin. Don haka lokacin da suka ci gaba da addu'a Allah ka halaka Ummu Waraka, Ummu Waraka ta rayu zamanin manzon Allah bata mutu ba. Ta rayu zamanin Abubakar shekara 2 da watanni da kwanaki, wata 2 da 'yan kwanaki, Abubakar ya hau khalifanci, kuma hayyar rasu bata mutu ba. Ta rayu lokacin Umar, sai da Umar ya shekara 12 da watanni yana khalifanci. A cikin shekara na 10 suka ga yayi 10 bata mutu ba, suka ce kai waga mata fa, oh ina ba mu da. Tana kwana sai suka zo suka riƙe hilo, guda ya riƙe gehe, guda ya riƙe, aka aza ga bakinta, ta yi ta shuru shuru shi har Allah ya mata rasuwa. Sun haka shi ta da kansu. Suna kashe ta, sai labari ya isko Umar bin Khattab yana khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an kashe Ummu Waraka shahida fil Islam. Sai yasa a bido waɗannan bayi duk inda suke, an haka musu. Umar yasa aka cire su gaba ɗaya, aka kashe su, kowa ya gane su. To wannan kun ga Ummu Waraka kenan, ga tunan limami ya ce. Kuma lokacin da na Aisha, lokacin da ta manyanta, ta kama ba da sallah. Akwai mata da yawa an ga ruwayoyi. Akwai inda ma annabi ya naɗa liman, da an kana liman can cikin masallacin Quba nan gehe gehen makwabtan, ya naɗa liman ke ba da sallah, liman wando ne ya barke, kuma mata ya ka ba sallah. Ka ko san ka zo ka ga tashi hankali, mata da kullun cikin wasa suke, limamin su wando ya barke, kai akwai ruwa a da ƙarshe aka ce sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ba shi shawara, aka ya ba da shawarar cewa liman in zai ba da sallah to a yi ƙoƙari a masa kwantar bushin, a ƙara bai tuwahi, ko kuma a in yayi ruku'i ka kowa ya ruku'i sai ya ruku'i, in ya ɗauka ko sai ya miƙe tsaye tsaf, sannan kowa zai ɗauka kowa.
Limamin su tsoho na, don irin wannan za ka ga in za a bada limanci, wanda zai bada sallah in mata ne kila misali aka ba su sallah, to sai ya zama tsoho ne wanda gaba ɗaya bai da sha'awan mata, ko kuma a'a, a sanya ita mace cikin su mai ilimi, a sanya ta shiga ta yi mi ta bada sallah don a samu natsuwa. Wallahu ta'ala alam. Wa an Anas radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam istakhlafa ibn Ummi Maktum ya ummu an-nas wa huwa a'ma. An karɓo daga Anas, Allah shi yadda da shi, lalle manzon Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya wakilta Abdullahi dan Ummu Maktum ya ummun nasa, yawa mutane limanci, wa huwa a'ama, alhali yana makahu. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa nahahu Ibn Hibban an Aisha. Irin wannan hadisi ya zo ga Ibn Hibban daga Aisha. Abdullahi ibn Ummi Maktum makaho ne, sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, yana da kisoshi daban-daban, kuma ladan ne. An ce yana kiran sallah Madina, idan Bilal ya kiran sallah na farko yayi as-salatu, sai shi Abdullahi ibn Maktum in lokacin kiran sallah yayi sai ya yi sallah. Ba ya kiran, bai kiran sallah sai an ce mai gari ya waye, gari ya waye, sai ya zo, saboda makaho na bai ganin alqibla, bai ganin alfijir. To amma in za ana yaƙi, manzo sa sama yana iya wakilta shi ya zanka ba da sallah masallacinsa, ya amshi fatawa matsayinsa, ya zauna nan mimbarinsa, ya yi karantar su. Kaga wannan matsayi ne. Abdullahi Ummi Maktumu, suratul A'ma ta sabko a kansa. Wata rana ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana sauraren manyan manyan mutane waɗanda suke son su kamshi musulunci. Sai gashi ya zo, Annabi sai ya kauda kai. Allah ya ce abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma wa ma yudrika la Allahu yadhakka. Annabi abasa ai ga kalaha wajahu, huskar manzo Allah ta gince, an ja'ahu al-a'ma, don makaho ya zo masa. Aka ce wagga aya da ta sabko akan Abdullahi Ummu Maktum, aka ce in ya zo wajen manzo Allah, manzo Allah tashi yake ya gaisa, ya ce maraba da wanda Allah ya zarge ni saboda shi. Abdullahi Ummu Maktum yana da matsayi. Wata rana yana cikin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai na Aisha da Hafsa sai suka shigo. Suna shigowa suna son su yi hira da manzo Allah, sai sun ga Abdullahi dan Ummu Maktum da yake bai da tsawo, dan guntu ne. Suna gani ne kuma gashi makaho. Sai dai manzo sa sama ya ce musu, ku tashi ku shiga cikin gida har in ni ƙari saurare ni, sannan sai ku dawo. Suka ce ya Rasulullahi, makaho na, alaysa huwa amma la yubsiruna wala ya'rifuna, makaho ne bai san mu ba, bai ganin mu. Sai faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam afa am yawani? Sai manzo Allah ya ce ku makahi ne, antuma alastuma tubsirani, ku ba ku zama kuna ganin sa ba? Eh, ta jaba min, ku tashi ku nisanta daga gare shi. Sai suka shiga. To a cikin shigar sai na Aisha ta ce ke Hafsa bai da tsawo. Me sun kai zo gare ku, gare ku an kaja. Ah, bai da tsawo, yabo na ko suka? Suka ne. Annabi yana sallama ce sai ya shigo, yana shigowa kuma sai ya ga yanayin gidan ya canza. Sai ya ce wane ne yawa Allah laihi yau? Ce to wallahi abin da ke faruwa, mutumin nan da to bai da tsawo, kuma ni a mace bai da tsawo. Dan ce to lalle ko ke ci nama ne, sai ki roƙe ya yahi miki. Kasan Larabawa sun ce da ka ci naman mutum gara ka zauna saman garwashin layya har ya huce. Ah, akwai aiki wa kun ko san ciki muke wa. Kaga mutum kuma an tambayi manzo sa wai menene cin nama, menene giba? Sai ce zikiruka akhaka bima yakrah, ka mace dan uwanka ga abin da baya so. Har wani sabi ya ce ara'aita in kana fi ahima aqultu, manzo Allah in abin da ne wannan dan uwana shi na da shi, wa nace dogo na kuma dogon na, eh, sai ce faqad igtabtahu, wallahi shi a cin nama ne, shi a giba ne, kana da azaba ranar alkiyama, ka ci nama ne saboda ka wada abin da yake da shi amma bai so a wani. Jama'a mu gane. Sai ce to in abin nan da ni faɗa mai bai da shi, wani ce dogo na ba dogo bane. Sai ce faqad bahatta, kai mai kazallahi, kai mai kazahi, kai mai kakai, kana da bulala 80 cikin wuta ranar tashin alkiyama, kai mai kazahi, mala'iku za su yi masu. Jama'a akwai aiki ko? To ya zamu yi da hadisin can? Sai mu ɗauko shi, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan. Ka huta wallahi, ka wadi alheri ko ka yi shiru. Allah ya samu dace. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sallu ala man qala la ilaha illallah wa sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Rawahu Daraqutni bi isnadin da'if. Hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah shi da shi da mahaifinsa, yake cewa manzon Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce sallu, ku yi sallah, ala man qala la ilaha illallah, ga duk wanda ya ce la ilaha illallah. Da mutum ya yi kalmar shahada, in dai bai yi wani abu wanda ta walwale ta ba, to ku yi mai sallah. In ya mutu Allah ya mai rasuwa, ku yi mai sallah jana'iza. Amma kun san akwai wanda zai yin kalmar shahada kamar dan hodi ya hodi cikin Nurul Albab, yayi ta kuma ya walwale ta. To in ya bayyana yana ayyukan can da ake yi na kafirci, to wannan kaga zahiri ne gashi ya bayyana, to wannan ana kyalewa, ba za a yi masa sallah ba. Amma dai in mutum ya kalmar shahada bai wani abu wanda zai walwale ta ba, to ku yi mai sallah. Eh? Wa sallu khalfa man qala la ilaha illallah, kuma ku yi sallah bayan wanda ya ce la ilaha illallah. Idan mutum ya yi kalmar shahada kuma yana liman ya baku, zai baku sallah, to ku yi sallah baya ne. Sai malamai suka ce inda hadisin ya inganta da shi kenan akwai tashi hankali gare shi, don akwai wanda zai wada la ilaha illallah ya yi mi ya walwale ta.
Ko ba haka ba? To hadisi kun ji, rawahu Daraqutni bis isnadin da'ifin, isnadin yana da rauni, hadisi ne da'ifi. Lalle ba kowa don yayi kalmar shahada aka biya sallah ba, sannan ba kowa don yayi kalmar shahada ba aka wa sallar jana'iza. Jama'a mun gane. Wa ana Ali bin Abu Talib radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza ata ahadukum as-sala, idan ɗayan ku zo wajen sallah, wal imamu ala halin, ya cimma liman yana cikin wani hali, falyasna kama yasna'ul imam, to ya aikata kamar da liman ya aikata. Ko da ka zo ka cimma liman yana tahiya, kai kabbara ka tai kai tahiya. Ko da ka zo ka cimma liman yana rukuyi, kai kabbara kai rukuyi. Ko da ka zo ka cimma liman yana karatun Fatiha, kai kabbara kai tsaye. Ko da ka zo ka cimma liman yana kaza, duk abin da kun ka cimma liman yana ciki cikin sallah, to ku yi kabbara nan dai ku juna da shi. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu. Shi ma hadisi rawahu Tirmidhi bi isnadin da'ifin, Imam Tirmidhi ya rawaito shi, isnadin yana da rauni. Abinda muka karanta daidai, Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen halshi, Allah ka yafe muna. Za mu shiga sabon babu salatul musafir wal marid. Ina ganin sai mu tsaya nan, ina ko tambaya sai a tun waye. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.